Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai gabatarwa Muhammadu Jibo ne daga Jamhuriyar Nijar. Muna cikin jihar Kaduna, Zaria, a cikin Jami'ar Ahmadu Bello University, wadda ta ƙunshi ɗalibai daga ƙasashe daban-daban na Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Muna tare da ɗalibi Abdulmumuni Yahaya, wanda shi ma ɗaya daga cikin ɗalibai ne da suka zo daga Jamhuriyar Nijar. Malam Abdulmumuni Yahaya, ina wuni? Muna so ka yi muna bayani akan ko akwai wani ƙalubale da kake fuskanta da shi a tsakanin zaman ku na nan ga Najeriya, matsayin ku na ɗalibai da suke karatu.
Gaskiya babu wani ƙalubale da muke fuskanta, sai dai mi shi wannan rashin fita, wannan takunkumi da aka sa muna, ba za a ce ba an rasa abun da ba an rasa ba, saboda ka gani kayayyakin akwai abun da sun ƙara tsada, sometimes ma hita sayan su ma matsala ne. Shi dai ne muke cewa kamar matsalar da muke fuskanta.
Tambaya ta biyu ita ce, ko gwamnatin Nijar tana taimaka muku a matsayinku na ɗalibai nan, saboda gwamnatin Najeriya ta rarraba ma mutane abinci da daban-daban da ya kamata, saboda wannan takunkumin da aka sa na rashin hita, ko an samu an taimaka muku da wani abinci ko da sauran wani kayan alatu da ya kamata a ce kun samu saboda rashin fita da ake yi don wannan coronavirus da ta addabi duniya gabaki ɗaya?
Gaskiyar magana dai, har yanzu a nan dai inda muke, ban sani ba a can wani ɓangaren idan sun ba da, amma a nan har yanzu ba mu samu wani tallafi ba daga gwamnati, amma ba mu sani ba, yalla a gaba za su bayarwa.
Iyakacin abin da muke tafi muku da shi a yau kenan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.